Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muke wato bayyano muku da kuma zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. A ci gaba da gwabzawa tsakanin wato Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Za ku ji mu da cewa a Isra'ila a yanzu haka wato sojojin Isra'ila sun wato rugurguza masallatai da ya kai guda 100 tare da kashe mutane da suka haura 25,000 a 'yan kwanaki 100 da suka wuce. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyin da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Isra'ila a faɗan da suke gwabzawa da Hamas a zirin Gaza sun yi sanadiyyar gurguje masallaci da ya kai guda 100 tare da kashe mutane wato a kwanaki 100 da suka gabata, mutanen inda suka kai 100 wato 25,000. Gaza gida ne ga wasu tsaffin coci da kuma majami'u a duniya, sai dai da yawa daga cikinsu ba su tsira daga rugurguza gine-gine da hare-haren Isra'ila ke yi ba. BBC na bin diddigi da samun alƙaluman wuraren ibada da aka lalata ko kuma aka rugurguza baki ɗaya tun fara yaƙi a watan Oktoban bara. Bayan tattara wato rahotanni kafafen yaɗa labarai a can da kafofin sada zumunta da kuma na tauraron ɗan adam, mun ƙirga wurare 117 aka lalata tsakanin 7 ga watan Oktoba da kuma 31 ga watan wato Disamba. Wato mun gano cewa an lalata wasu ɓangarori na masallatai 72 da kuma coci biyu, duk da cewa Hamas ta ce alƙaluman sun fi haka yawa. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna wuraren ibada da aka ruguza baki ɗaya maimakon waɗanda aka lalata wasu ɓangarorinsu, inda a wasu wurare muka kasa kammala bincikensu saboda rashin hujjoji. A wata sanarwa, Hamas ta ce masallatai 378 da majami'u uku ne aka lalata tun bayan ɓarkewar yaƙin. Wannan ba shi ne karon farko ba da mamayar Isra'ila ta shafi masallatai ta hanyar tayar da bama-bamai a cikinsu, sai dai ta ce wannan shi ne mafi muni. Dakarun tsaron Isra'ila sun ce mayaƙan Hamas na amfani da wuraren ibada a matsayin mafaka da kuma wurin shiryawa don ƙaddamar da wato hare-hare. Cocin St. wato Porphyrius, wadda aka yi imanin cewa yana ɗaya daga cikin majami'u mafi daɗewa a duniya, ya kasance wuri da mutane da dama suke zuwa domin neman mafaka. Al'ummomin Kirista 'yan tsiraru a Gaza waɗanda suka kai 1,000 suna da kyakkyawar alaƙa da wurin da cocin yake, wanda aka saka wa wato sunan wani limami na ƙarni na biyar da aka binne gawarsa a wurin. Kamar sauran Falasɗinawa Kiristoci, Mariam Saba tare da iyalanta sun gudu zuwa cocin domin neman mafaka lokacin da yaƙi ya ɓarke, inda suka yi imanin cewa za su tsira, sai dai ranar 19 ga watan Oktoba, wato yayin dare ya fara shiga, wani harin makami mai linzami na Isra'ila ya faɗa kan wani ginin cocin, inda ya kashe mutum 18 da jikkata da dama. Mariam ta ce an kashe ɗan uwan mijinta mai shekaru 34 mai suna Suleiman lokacin da yake ƙoƙarin ceto ɗansa daga wani gini da neman rugujewa. "Abin tayar da hankali ne, ban taɓa ganin gawa ba, ban san me zan ce ba," in ji ta, mutuwa ce ta nan take. Rami Tarazi, wanda ke cikin ɗaya daga ginin cocin a lokacin da aka kai harin, ya ce harin makamin roka mai girma ne, inda wasu mutane da ke cikin wasu ɗakuna na coci suka fito jikinsu duk farin toka. "Mun cire mutum 18 wato gunduwa-gunduwa da kuma wasu gawawwaki guda biyu," in ji shi. Ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe ɗan uwan Rami ne, wato mai shekaru 34 mai suna Suleiman, wanda ya ce sa'a guda kafin mutuwarsa suna yi ta magana da dariya da shi.
Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa an lalata wani ɓangare na coci a wani hari da suka ce sun kai kusa da wata cibiyar sojojin Hamas. A cewar dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa, farwa wuraren ibada da gangan lokacin rikici a matsayin laifukan yaƙi, sai dai akwai bambanci idan wuraren suka kasance ana amfani da su a ɓangaren harkar soji. Hotunan bidiyo da kuma wato da dakarun tsaron Isra'ila suka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna sojoji na shiga wuraren ibada da kuma nuna hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da suka ce a Hamas na amfani wato da su. Wato kuma wasu hotuna da kuma bidiyo waɗanda aka wallafa a shafukan sada zumunta ma su ma sun nuna sojojin Isra'ila na take mutunci da wuraren ibada da ke da shi da kuma ruguza su. Wani hoto da aka wallafa a shafin X ya nuna wani sojin Isra'ila na ɗaukar hoto a gaban wani masallaci da aka lalata. BBC ta tambayi dakarun Isra'ila kan wannan hoto, amma ba su ce uffan ba. Farfesa Georgia Andrew daga Cibiyar Tarihi a University College da ke London ta kasance tana sa ido kan ruguje-ruguje na wuraren tarihi da aka yi wato a zirin Gaza. Ta ce wurare masu tsarki da dama na da daɗaɗɗen tarihi mai mahimmanci. Za a iya ganin haka a matsayin yunƙuri na wargaza wuraren tarihi da mutane suka kafa, in ji ta. Inda ta ƙara da cewa ruguza wuraren ibada a Gaza shi ne abu mafi muni da na taɓa gani. An ruguza masallatai da dama, sai dai saɓanin waɗanda ke zaman mafaka a cikin coci, Falasɗinawa Musulmi sun yanke shawarar neman mafaka nesa da wuraren ibadunsu a birnin Khan Younis. Mun tabbatar da lalata masallatai kamar su masallacin Khalil wato Ar-Rahman, wanda ya faru bayan hari ta sama da Isra'ila suka kai yankin. A matsayinta na Musulma mai yawaita ibada, Renat Ala Albata ta kasance tana ziyartar masallacin akai-akai domin haddar Alƙur'ani mai girma, sai dai tun bayan fara yaƙi ba ta samu damar zuwa masallacin ba. A baya dakarun Isra'ila ba su cika farwa masallatai ba har sai an tabbatar da cewa akwai mayaƙa a wuraren, sai dai a wannan lokaci sun lalata masallatai masu kyawu da dama waɗanda muka koyi sanin menene addini a cikinsu, in ji wato Renard. Lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta wato tsawon mako ɗaya a watan Nuwamba, ta ce an koma kiran sallah sau biyu a rana a masallacin Khalil Ar-Rahman. Ta ce hakan ya dawo mata da kwanciyar hankali har sai bayan da Isra'ila ta tada koma wato ta fara koma wato ta fara jefa bama-bamai da kuma rokoki a kan Hamas. Ɗaya daga cikin hotunan bidiyo na lalata mafi muni da aka lalata mafi muni ya fito ne daga Khan Younis, wanda ya nuna yadda masallacin Khalid bin Al-Walid ya rugurguje baki ɗaya. An kalli bidiyon kusan sau miliyan wato 15 a shafin wato na X. A cewar Chris wato Pritchard, wakilin BBC mai sharhi kan makamai, ya ce bidiyon ya nuna yadda aka tsara harin bam ɗin da aka kai daga wani wato jirgi mai saukar ungulu wanda ya faɗa kan masallacin, inda wurin ya turnuƙe da hayaƙi. Babu adadin wuraren ibada da muka gano waɗanda dakarun Isra'ila suka ruguza ko kuma waɗanda Hamas ta yi amfani da su. Sai dai dakarun Isra'ila sun ce suna aiki ne bisa dokar ƙasa da ƙasa wajen wargaza mayaƙan Hamas da kuma ɗaukar matakai na kare fararen hula. Sojojin Isra'ila sun ƙi mayar da martani kan masallacin Khalid bin Walid da kuma Khalil Ar-Rahman da aka rugurguza. A daidai lokacin da aka ci gaba da rugurguza wuraren ibada da dama, imani ya zama muhimmin abu ga Falasɗinawa da dama waɗanda ke gujewa wato mutuwa. Marian Saba da iyalanta sun ci gaba da zaman mafaka a cocin St. wato Porphyrios tare da wasu mutum aƙalla 300, inda suke halartar ibada ranar Lahadi a kowace mako. Wato kwanaki 9 bayan lalata wurin aka yi wa jaririnta wankan tsarki, wato ta kwatanta hakan a matsayin lokacin fara wato farin ciki. Abin da ya kamata ya zama lokacin murna ya koma ta tsoro a wajenta bayan shiga fargabar cewa za a iya kashe mata wato ɗiyarta. A wani sansani na Falasɗinawa da aka daidaita a birnin Rafah, Renat Ala Albatta ta yi nisa da gidanta da kuma masallaci da ke Khan Yunus.
Shafin Instagram ya zame mata wurin ziyartarta, inda take tuna abubuwan baya yayin da take wallafa hotunan rayuwarta ta baya, ciki har da lokacin da take ɗalibar kula da wato haƙora. Sai dai ta ce karatun Alkur'ani da take yi a kowace rana ya zame mata wurin kwanciyar hankali. Karatun yana ɗebe min kewa da dare, idan ka san yadda muke shiga fargaba da daddare wato a Gaza. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode, bisalam.